Masu sauraron mu, baran addu'a muke yi, zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alkur'ani. Masu sauraron mu, shirin Kafar Ka Mai Gida zai fara a yanzu tare da taimakon Manu Bubakar daga Libya, wanda yanzu haka yana can ya riƙe ya tashar YouTube inda za ku rubuta Grambe TV, sai ku yi mana subscribe, ku dangwala yatsa, ku raba ma 'yan uwa da amannan arziki. Bari mu ci gaba akan littafin, sunansa Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Littafi tun da waɗanda aka kama suna garkame a gidan yari. Wannan majalisar nan ta shan jini wadda aka kama mukarrabanta da wanda suke sarrafa wannan sana'a don samun kuɗi a cikin duniya. Allah sarki. A lokacin nan shi na masu mu, yanzu wannan matashiya wadda aka ce mata Tsayyaba, hankalinta ya karkata ne ga yin karatun addinin Musulunci, abinda aka sani da karanta littafin Allah Alkur'ani. Yayanta ne yake cewa, Tsayyaba, ta ce na'am. Ga alamu dai kin iya. Ta ce yaya, ai duk abin da mutum ya sa kan shi zai iya. Mutane suka sa kansu aikin banza suka iya, bale na alkhairi. Ni dai zuciya na ya mutu, ina jin tsoron haɗuwata da Allah mai girma da ɗaukaka. Na yi laifuffuka da dama, ina neman gafarar Ubangiji na. A lokacin nan sai ya ce, haka nan ne, gaskiyarki, wannan magana da kika faɗa haka ne, duk abin da ka sama niyya, to kuma niyya za ta sawar ka yi wannan aiki. A zamanin nan shikenan a wannan littafi ma mu mutumin ka wanda aka ce masa Masalo shine yanzu kusan wanda yake control ko kuma nazari ko kuma lissafi akan wannan matashi wanda aka ce masa Zaharaddini. Sakamakon yadda mai suna Alhaji Rabi'u ya ce yanzu ga yayanka. Yanzu idan kuka ɗauka shi wanda aka ce masa Zaharaddini da ƙanwarsa ba su da uwa, ba su da uba. Kaga duk wani dangi nasu babu, sakamakon mahaifinsu bai zamna da kowa lafiya ba. Dalili shine sakamakon fanɗarewar da ya yi, ya kama wani titi wanda yake na race ne. Yanzu me ya faru? Wannan yarinya mai suna Tsayyaba a ran nan tana fira da yayanta, sai take cewa, yaya, ya ce na'am. Yanzu a ce mutum bai da dangi, aiko ina ganin ba zai taɓa yiwuwa ba. Kowane mutum yana da dangi, sai dai walakila in ya rabu da dangin ne. Sai ce ƙwarai kuwa, to babanmu ya gwada mana danginmu ne? Mahaifiyarmu ita ma bata samu damar haka ba. A lokacin nan sai take cewa, to ya kamata ko mu debi danginmu na babanmu da danginmu na mahaifiyarmu. Sai ce ta yaya? A lokacin nan sai ta ce ba ni lokaci. Yanzu a wannan janibin littafin masu mu, abin da ya faru, mutunanka yanzu fa rashin lafiyansa sai kamari yake yi. A cikin kwanaki 3 ya zama tamkar ba shi ba. Haka dai aka kai sa asibiti don kula da shi, duk da ana tsare da shi. A ƙarshe dai ko da an ɗura masa jini ne, tamkar dai a ce ka hude taya kana sawa iska, iska na fita. Haka labarin yake. Ko an sanya masa jini, kan a jima kaɗan in aka lalabo jikinsa babu jini cikinsa. Wannan ya sanya idanunsa suka fara firayewa. A nan fa sai ya fara sabbatu. Tambayar kansa yake yi yanzu a matsayinsa tunda yana kwanci, ina waɗanda suke abokan tafiyansa ne? Su kan suna can gidan yari, shi kuma gashi a asibiti kwance. Sai dai akwai masu tsaro a wurinsa. Ya nemi yadda zai samu ɗaya daga cikin 'yan uwar mahaifinsa ko mahaifiyarsa, amma babu ɗaya daga kusa wanda zai iya nema. Kar dai ku manta wa muke maganarsa a nan, shine mai suna David. Yanzu a wannan labari ma mu, abin da yake faruwa, yaron nan wanda aka ce masa Mubarak yana ci gaba da karatunsa, da kuma tun da ya samu karatun amma yana ci gaba da yi. Yana birge mutane sosai, musamman in yana karanta littafin Allah Alƙur'ani. Waɗansu da Allah ya yi musu wannan baiwa suna samun daraja da muƙammai a cikin al'umma. Kowa na son ya ji irin ƙira'a ko ƙira'a ta wani malami wanda ake ji da irin karatunsa, wanda yake da irin wannan kyauta daga Allah. Ai ya kamata a ce shi kai ya zama misali ga al'umma. Wannan yaron yanzu uwayensa sai suka fara jin daɗi, aka fara zauwa a wurinsu. Yanzu kai zauwar da ake wurinsu saboda ɗansu ne, sai dai kowane lokaci suna jan hankalinsa.
Shi kuma wannan yaro yanzu kusan dai ya ɗauka alaƙarsa ne a wajen Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u ya ce masa, Mubarak, ya ce masa na'am. Allah ya yi maka baiwa, kakka yi wasa da ita. Ya ce insha Allah. Ya ce na gode da irin wannan huɗuba da kuke min a kowane lokaci. Sai ce abin da ya rage maka guda ne yanzu. Ka je ka nemi iyayenka. Idan sun amince maka za ka yi aure, na ɗauki nauyin yi maka aure, ni Alhaji Rabi'u. Kaga bani da ‘ya, da na baka aurenta. A lokacin yaron ya sadda kansa ya ce na gode sosai baba da wannan kyakkyawar magana da ka faɗa min, a haka ɗin ma ka samu lada. Sai yake cewa na san mahaifinka ba su da ƙarfi, amma yanzu kana da ƙarfi. Ya ce wani ƙarfi gare ni baba? Sai ce kai da kake da littafin Allah Alƙur'ani a kanka, ai ina ganin babu wani mai ƙarfi fiye da kai. Kai kayi arziki a rayuwarka. Kamata ya yi alfahari da ire-iren ku matasa. Matasa kamata ya su yi karatu, karatu na Islam, sannan karatun ya zama ya amfane su, ya amfani al'umma, ba irin wannan karatu ba na zagin mutane, ba shi ba. A'a, kakka yi karatu shikenan ka tashi daga irin huɗuba annabi ko kuma yadda annabi ya aza mutane akan turba. A'a, kai shikenan ka zama fitsararre. Ba wannan ba. Muna magana da irin abin da aka ce masa ladab da ɗa'a da kuma yadda tsarin musulunci ya yi tanadi akan al'umma. Aibantawa ko sharri ko ƙasafi ko zagi, waɗannan ba na annabi ba ne. Inda dai mutum yana bin sunnan annabi, to ya kamata ku yi yadda annabi ya ce. Abin da ya sa muke zuwa da wannan magana saboda matasa, matasa ya kamata ku san abin da yake gaban ku shine. Kowane ya kamata ya san yana da ilimi gwargwadon hali na Islam. Rayuwarka da ta iyalinka za ta yi kyau sosai. Yanzu a wannan magana ma mu wannan magana da ya yi ma wannan yaro, shi kuma yaron nan ya ce to na gode baba. Ya ce in Allah ya so yadda zan yi masu babana magana da mama. Ya ce to shikenan ina jiran ka. Yanzu abin da yake faruwa shine wanda aka ce masa Zahardini da matarsa wadda aka ce mata Sara suna zamne suna cin abinci tare da kuma ƙanwarsa. Sai yake cewa ƙaƙa Sara, in jin da kin fara riƙe wani abu. Ta ce i kam, na fara gane komi gwargwadon hali, sai dai abin ne yake da wuya, sai dai an daure. A lokacin nan sai ita mai suna Tsaye ba take cewa gaskiya ne, amma ni dai kan ina ganin sauƙinsa, karatu kenan. A lokacin nan shi kenan sai ce na ji daɗin haka, kin ga yanzu Tsaye ba kuna ƙara karatu da ke da Sara, sai a gina babban makaranta wadda zai zama a ce akwai matan da suke zawa su yi karatu a cikinta. Sai take cewa i kam, wannan tunanin naka ya yi sosai. A kafa makarantu na neman ilimi, ilimin da ya yi daidai wanda zai amfane ka, ya amfani 'ya'yanka, ya amfani al'umma, alheri ne. Sannan bayan shi a samu hanyoyin da za a tallafa ma al'umma iri-iri bayan wanda ake yi. Sai ya ce mata Tsayyaba, ta ce na'am, ai yanzu babu gudu babu jayar baya akan aikin alkhairi. Yanzu a cikin wannan labari ma mu na wannan littafi shine abin da yake faruwa. Mahaifin mai suna Kan Kura ya tashi ya yi tattaki, bai zame ko ina ba sai a gidan Alhaji Rabi'u. A lokacin da ya zo ya yi sallama, Alhaji Rabi'u ne ya amsa, suka gaisa da shi. Sai ce baka shaida ni ba? Sai ce i kam. Sai ce ni sunana Abdu, kuma ni mahaifin Kan Kura ne, ɗaya daga cikin mutanen da aka kama suna gidan yari. Sai ce Allah sarki, me ya faru baba? Alhaji Rabi'u ne ya ce masa baba. Sai Audu ya ce haba dai Alhaji Rabi'u, ta ya ni tsofe kama bale ka ce mini baba? Ya ce ko da ka tsofe ni da shekaru kaɗan, ni ina ce maka baba saboda girmamawa. Sai ce akwai wani abu ne baba? Sai ce i to akwai wani abu. Ba na zo neman yadda za a yi ɗana ya fito ba ne, a'a. Na zo ne don neman abin da zan ci na halal. Yanzu duk abin da yake gidana tsantsaninsa nake yi. Dattijon nan sai yana son ya yi kuka.
Sai Alhaji Rabi'u ya ce masa, "Kar ka yi kuka, yi haƙuri." Ya ce wa babu laifi, za a haɗa maka kayan abinci. A lokacin da ya shiga ya fito da kuɗi ya ce masa ga wannan. Ya ce wannan kuɗi da ka bani su ne masu albarka a wurina, in ji wannan dattijo. Aka sanya kaya a cikin mota, aka ce ma direba irin waɗannan masu dako, ka tafi da wannan dattijo ka kai masa wannan abinci a gidansa. Ya shiga mota, Alhaji Rabi'u ya zo dafe ƙofar mota ya ce masa, baba, duk lokacin da kake da buƙatar wani abu ka tafo a wurina. Ya ce na gode maka ɗan albarka, kowa labarin kai ke yi a cikin wannan yanki. Ɗabi'unka da kyawawan halayenka da haƙurinka ya sa yau ka yi nasara a rayuwarka. A lokacin nan shi kenan ya tafi. Kwana tashi mako guda biyu mutuminka ya sheƙa barzahu. Wane ne wanda aka ce masa David? David ya mutu, David bai dawo ba. Wannan shaida ce da ta zo a su waɗanda suke nan a gidan yari. Ɗan uwanku ya rasu sakamakon jini da ya ƙare masa a cikin jikinsa. Tir, wannan al'amarin naku anya ba bibiyar ku yake yi ba, in ji wani? A lokacin nan kowanne ya sadda kansa abin tsoro daga mutanen da suke ɗaure. In an ce ɗaure, wanda suke a gidan yari. A lokacin nan shikenan yanzu David ya mutu. Wa zai je ne ya kai David a makabarta? Ba wani ɗan uwa tare da shi. Waɗannan da suke tsatsare shi da waɗanda suke cin gajiyarsa a yanzu dukkansu sun gudu. Kowa tsoro yake yi ka a nemo sa don wata shaida. Labari ya iso ga tsohuwar matarsa wadda aka ce mata wa mai suna Tsayyaba. Aka ce ai wannan mutumin ya mutu. A lokacin nan shikenan sai suka yi shiru. Yayanta ne ya ce Allahu Akbar, haka rayuwa take. To Allah dai ya ji kan musulmi. Sai take cewa to musulmi ka ce fa? Ya ce eh haka ne addu'ar take. Ai ba shi ni ce ba, musulmi ni ce. In yana cikinsu shi ma ya samu wannan addu'a. A lokacin nan tar shiru a tsawon wani lokaci ta kalli kanta. A lokacin nan shikenan sai ta fara kuka. A zamanin nan mai suna Sara ce ta zo a gurinta ta ce haba, me yasa kike kuka ne wai? Sai take cewa dole in yi kuka. Ashe na zamna da abin da ba mutum ba shine dabba? A lokacin nan sai yayanta yake cewa ki daina faɗar irin wannan maganar, labarin nan fa ya wuce. Ni anya ba zuwa zan yi in duba lafiyar jikina ba? To wani ciwo a gare ki? Ai ba ciwo ne yake ɗauke da shi ba, matsafi ne. A lokacin nan ta ce sabona da shi da ma'amalata da shi ta sa don na yi rauni, san ba ni da ƙarfi, ban son tunkarar kowa. Sai ta faɗa cikin gida tana yin kuka. Ni ba rasuwarsa ta yi ta sa nike yin kuka ba, abin da ya sa na aure sa shine nike yi ma kuka. A lokacin nan shikenan matarsa ce take ba ta haƙuri. Zahraddini ya ce ni zan tafi, ki lallashe ta, tana cikin damuwa ne. A wannan labari ma mu abokan tafiya yanzu sai suka ce to yanzu fa ina ganin abin ko layi zai bi, yanzu a wurin wa za ta fara kenan wai ita mutuwar, haka suka faɗa. Sai kowa ke cewa ka san dai ba ni ba. Shin shi wannan sana'ar banza ce ashe? Ita ba za ka iya tsira da ranka ba? Bayan shi kenan mu an kama mu, kuma ba za a iya shafa mana lafiya ba? In ji wa? In ji mai suna Gamzaki. Ya ce ai kun yi sake ta huce. Ai duk wanda ya tsoma kansa a cikin wannan, to in gaya maka tamkar alƙalami ne a cikin tawadiya, yana nan ciki. In ka ga lalle ya fito, to kana ganin tawadiya a jikinsa. Kaga kenan ko a ƙarshe dai in ba dai niƙe shi aka yi ba, kullum kana ganin ta a jikinsa. Sai ce kakka yi min misali da wannan, wannan sam bai yi kama da haka ba. Ai ita tawadiya alheri take rubutawa. Sai ce oho, amma dai ni dai ina mai gaya muku cewa shigar ku a wannan majalisa to shi kenan kawai ya kamata ku yi ma junanku gaisuwar rasuwarku. A wannan labari ma mu mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki na kwana tashi.
Shikenan labari ya yi nisa. An samu watanni guda 4. Bayan wata 4, a wannan yarinya mai suna Tsayyaba ta fara nisa a cikin karatunta gwargwado, saboda tana ƙoƙarin lalabo hizo ɗaya na Alƙur'ani. Sakamakon baiwa da kyautar da Allah ya bata na riƙewa a cikin ƙwaƙwalwarta, tare da matar yayanta mai suna Sara. Labari sai ya isa a wajen mai suna Alhaji Rabi'u Fasha, masha Allah. A'a, Zaharaddin, ashe 'yan gidan naka sun zama 'yan makaranta? Ƙwarai kuwa baba. To me za a yi yanzu in ba karatu ba? Sai ce kun yi dubara. Wannan dubara da ka yi, na ji daɗinta. Kaga idan suka zama malamai, su ma za su ba da gudunmawarsu a wurin mata 'yan uwansu. A lokacin nan sai yake cewa, yaya mi ake ciki? Akwai wata buƙata ne gare ka mai suna Zaharaddini? Ya ce babu wata buƙata, face duk abubuwan da muke yi sai alheri muke gani a ciki. Sai ce to ka ƙara da ɗaya. Sai ce wanne kenan baba? Akwai mutane masu buƙatar ruwan sha a cikin gari, a cikin unguwanni, a cikin ƙauyuka da rugage. Idan ka samu hali, ko da a cikin unguwa, ka yi musu, ka hidda musu ruwa, ko da cikin unguwa sau ɗai ne. Ina nufin me? Ka yi musu forage. Akwai mabukata, waɗansu ba su iya biyan ruwa waɗanda faktir ɗin da take zauwa, ko ba su iya sawa cibiyar famfo a gidansu. Waɗansu suna da buƙata. Ko kuma ka dinga yin irin waɗannan abin kusan masallatai, mutane za su samu su sha su yi arwalla, maƙwabta su ma sai su ɗauka. Sai ce in Allah da baba, wannan al'amarin shi za mu yi. Sai ce to shi kenan, Allah ba da sa'a. Ka nemi ƙwararri da masana akan wannan aiki, sannan ka ba su wannan kwangila su dinga yi a hankali. Ba na ce ka yi gaba ɗaya ba, a hankali a hankali. A lokacin nan shi kenan Ma'usar Ramin Masalo yana can kamfanin wurin aikinsu. Shikenan sai aka aiko masa wata takarda, abin da aka ce masa mail. A lokacin da ya ɗauka sai ga babbar cibiyarsu wadda take ƙasashen duniya can Turai ta yi masa gayyata ta musamman don karrama sa da ƙara masa wani matsayi. A lokacin nan shikenan da ya ciro wannan takarda, ya ɗauki motarsa sai gida, ya zo ya samu matarsa da ɗansa baban gida. Sai ke ce baban gida, babanka ya samu takardar gayyata. Matarsa sai ta zo take cewa, ranka ya daɗe yaya. Ya ce tare da ke, kin ga abin da muka samu alheri ko? An gayyace ni, sannan za a ƙara min girma da karrama ni akan babban yadda babbar cibiyar da take sarrafa dukkan waɗanga ayyukan da muke yi. A lokacin nan ta ce, Allah sarki, na ji daɗin haka sosai. A zamanin nan shikenan sai ce bayan shi, ki diba irin kyaututtukan da na samu tare da kuma irin kuɗin da nake da su a yanzu. A lokacin nan sai take cewa alheri ne, na taya ka murna, yaushe ne za ka tafiya ne? Sai ce na ga an rubuta an ce nan da ƙarshen mako. Kin ga kenan zan yi ƙoƙari in shirya don tafiya, amma zan je in faɗa ma baba. Sai take cewa ka samu labarin an ce tsohon mijin sai ce me waye sai ta ce Tsayyaba ya rasu ai. Ya ce ina ki ji labari? Labari na ɓace ne, ga abanin ko ina ana wallafawa. Sai ce na jiya, abin da ya sa ban faɗa miki ba, na ga bai da wani tasiri ne. Sai ta ce Allah sarki. A lokacin nan shi kenan sai yake cewa yanzu zan tafi, ba zan futa ba sai na je wurin baba. A lokacin da ya fito ya ɗauki motarsa ya je wajen Alhaji Rabi'u ya yi gaisuwa, Alhaji Rabi'u ya amsa, Alhaji Rabi'u ya zama mai gida, patron, babban mai gida. A lokacin nan shi kenan sai ce taso mu shiga, suka shiga a cikin bironsa. Ya ce masa ɗana ya aka yi? Sai ce baba, takardar gayyata ce ni samu a can Turai, a babbar cibiyar da take ba mu damar yin ayyuka a cikin ƙasashen Afirka. Ta gayyace ni za ta ƙara min girma da karramawa, sannan kuma a ƙarshen mako zan tafi. Ya ce alheri, kai ne manajan darakta a nan, kuma za ka samu ƙarin girma. Allah ya taimake ka, Allah kuma ya tsare. A lokacin nan sai ya ce to ka yi ƙoƙari ka je ka faɗa ma ɗan uwanka Cewa da Zaharaddini da kuma ƙanwarsa. A lokacin nan shikenan suna magana, sai aka kira shi Alhaji Rabi'u, ya amshi wayarsa. Bayan ya ƙare sai yake ce masa, "Ya haƙuri, na jima ina waya ko?" Ya ce, "Baba, ba komi. To ka shiga ka gaida mahaifiyanka." Ya shiga ya samu 'yan tawaye, ya gaishe da su 'yan tawaye tare da kuma mamarsu wadda aka ce mata Nana Firdaus. Daga nan da ya fito, yana fitowa a cikin motarsa, yana zawa wurin Audu Mai Shayi. Audu Mai Shayi ya samu tallafi daga wajen wa wanda aka ce masa Alhaji Rabi'u. Yanzu ya wuce shayi, shi ma shago a gare sa. Ya ce, "Baba Audu Mai Shayi." Ya ce, "Na'am Masalo." Ya ce masa, "Na'am." "Na samu tafiya, nan da ƙarshen mako zan tafi Turai." Ya ce, "Allah sarki, ɗan albarka, Allah ya kiyaye, kuma Allah ya kai ka lafiya, Allah ya maka farar tafiya." Sai ce, "Amin." Suna wannan magana zai fitowa juya, sai ga mai suna Mubarak. Mubarak yana tafe da wani jika a hannunsa, daga ciki akwai Alƙur'ani, sannan kuma yana riƙe da salularsa a hannu. A lokacin da ya zo ya sallama, Audu Mai Shayi ne ce, "A'a, a gaishe ka alaramma Alƙur'ani." Sai ce, "A gyara min dai, ina karanta Alƙur'ani dai." Sai yake cewa, "Masalo ne fa anan?" Sai ce, "La, ya yi Masalo, wallahi ka ɓata min, sai wani ɗingime mai kake zama." Sai Masalo ce, "A'a Mubarak, ma akwai zolaya a tsakaninmu?" Sai ce, "A'a, babu, amma tubarkalla, ka diba a wannan lokaci da kake lingi-lingi, amma yanzu dibiyan da ka zamo. Kai, Allah ya ɗora kowa akan hanya ta gari." Sai ya ce masa, "Amin." Sai ya ce masa, "Zan tafi." Sai ya ce masa, "To shi kenan, amma ina da tafiya kwanan nan, kaji Mubarak?" Sai shi Audu yake cewa gayyatarsa aka yi a Turai. Sai Mubarak ya ce, "Ma'adalla, kai, wannan abu ya yi kyau sosai, amma ina taya ka murna fa, ina taya ka murna sosai." Sai ce, "To shi kenan." A lokacin nan sai yake cewa, "Na tafi, sai an jima." Mubarak ya tsaya da Audu suna fira, shi kuma Masalo ya kama hanya ya tafiyarsa. Ya tafi, lokacin da ya isa a wurin wa, a wajen mai suna Zaharaddin, ya yi sallama, mai gadi ya amsa, ya ce, "A'a, ranka ya daɗe, bismillah." Yana shiga, Zaharaddin ya tarbo shi. A lokacin nan suka samu suka hau inda suka zo suka gaisa. Tsayyaba ce ta zo a cikin lulluɓi, abin mamaki, ta gaida mai suna Masalo. Haka zalika ita ma mai ɗakinsa ta gaishe da shi. A lokacin nan sai suka keɓe inda suke fira. A zamanin nan sai yake ce masa, "Yaya, hira nan ya kamata a ce akwai ƙanwata a ciki ko?" Sai yake cewa, "Tsayyaba, yayanki yana neman ki." A lokacin nan sai ta taso a cikin lulluɓe. A lokacin da ta zauna sai take cewa, "Yaya, gani." Ya ce, "Tafiya ce ta kama ni, shine nake cewa zan faɗa miki gabanin shi in faɗa masa." Sai take cewa, "Yaya kenan, ina za ka tafi ne?" Ya ce, "Zan tafi Turai, babbar cibiyarmu ce ta gayyace ni, za ta karrama ni da kuma ƙara mini wani matsayi." A lokacin nan ta ce, "Allah sarki, na taya ka murna sosai yaya. Kai, shi mai gaskiya dama haka yake kowane lokaci." Sai take cewa yayanta wanda aka ce masa Zaharaddini, "Zaharaddini, ka ga babban yaya ko?" Sai ce, "Zaharaddini, bari in waiwayo a gare ka. Ka dai ji abin da na faɗa, amma bari in sake maimaitawa. An gayyace ni zanin ta yi Turai, shine na zo in faɗa maka. Ƙarshen mako zan tafi, ko da Allah bai sa ba ku ga tafiyata ba." A lokacin nan shikenan sai ce, "Gaskiya mun yi murna ko mun ji daɗi sosai." Yanzu a zamanin nan shikenan sai Zaharaddini ya rakosa. Yana rakosa suna zawa a ƙas, sai ya zo a ruwan motarsa, sai ya ce masa, "To yaya, amma dai za mu ga juna." Ce, "A kullum ma, me zai hana? Da zan taima tana wa ku za ku raka ni." Sai yake cewa, "Haka ne." Sai yake cewa, yaya? Ya ce, "Na'am, akwai wani magana ne?" In ji mai suna Masalo. Sai shi Zaharaddini ya ce, "I to, akwai wani magana gare ni. Ni dai wani tunani ne ya shigo min a raina." Sai ce, "Wanne fa?" "Ina so a ce ƙanwata ta samu mijin aure." Sai yake cewa, "Yaushe ma ta rabu da mai gidanta?" Ya ce, "Yanzu watanni 4 da kwana 10 wani abu." Sai yake cewa, "Kuma ai mai gidanta ya rasu, kuma ai kwata-kwata ma zancen aure tsakaninsu ai ka san babu." Sai yake cewa, "Na sani, amma me yasa kake gaugawa a haka ne? Ba na son zamanta a haka." Sai ce, "Me yasa?"
Akwai wani abu da kake ganin tana yi wanda ya saba ne? Sai ce a'a. Yanzu kaga daga cikin gidan nan sai dai a wurin aikinta, sai kuma a makaranta, sai kuma idan ta dawo mu yi fira, sannan ta shiga ɗakinta ta kwanta. Ina so a ɗebe mata kewa, ta samu miji na gari, adali, wanda ya san ya kamata, mai tsoron Allah, wanda yake da tausayi da jin ƙai, wanda ba azzalumi ba, sannan kuma ba irin su David ba. Wannan shine abin da yake damuna. Da na samu haka, da nauyi ya rage mini. Idan tana gida, kowane gabana ɗarɗare kai, saboda ya mace ce, ya mace ko tamkar ƙwai ce, sai da kulawa. Masu mu, za mu huta kafin Hassan Mai Shayi ya iso.